إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode ma Allah da ya sake maido mu wannan majalisi da ke nan Masjidus Salam da ke Basura a Yamai a wannan dare na 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Ali Imran. A jiya mun kwana akan aya ta 41, yau za mu tashi a aya ta 42 insha Allah. So, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am. Kamar yadda kuka sani, muna cikin kissoshi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu su ta hanyar wahayinsa a cikin Alkur'ani mai girma da yi ma manzonmu, manzon rahama, annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A karatuttuka da suka gabata mun ga yadda Allah ya fara wannan kissa da abin da ya shahi zaɓi da Allah ya yi daga cikin halittunsa, ya zaɓi waɗansu mutane ko kuma ya zaɓi waɗansu gidaje. Daga cikinsu akwai gidan da ake ce ma Alu Imran, wanda shi ne aka sama wannan sura suna da shi. Mun ga kuma yadda matar Imran ta ɗauki ciki kuma ta yi bakance game da abin da ke cikin nata, kuma ta yi addu'a, addu'ar kariyar Allah game da abin da take ɗauke da shi da zurriyar da abin da take ɗauke da shi. Yayin da ta haifi jariri sai ta ga mace ce, alhali ita ta yi burin a ce namiji ne saboda shi ne ya fi dacewa da kula da masallaci. To kuma kasancewar babanta, ita jaririyar nan da aka haife ta, lokacin da aka haife ta babanta ya riga ya rasu, kuma ana so a samu wanda zai kula da tarbiyyarta, kuma mutane nagari suna nan. Sai suka yi ƙuri'a, Annabi Zakariya shi ya ci ƙuri'an nan, don haka ya zama renon Maryam na ƙarƙashin kulawar Zakariya kenan. To bayan ta yi saurin girma, cikin girma mai kyawun yanayi da kuma cikin tarbiyya, tana keɓancewa a ɗakin ibada. Sai Annabi Zakariya yana kai mata ziyara wani lokaci zuwa wani lokaci da ya ga halinta. A nan ne ya tsince ta ana kawo mata abincin da bai san da daga ina ake kawowa ba. Musamman malamai suka ce abinci ne wanda Ya saba da yanayin abincin da ake samu a wannan lokaci. Kamar abincin ɗari sai a kawo mata na lokacin zahi, ko abincin lokacin zahi sai a kawo mata na lokacin sanyi. Abin da babu a lokacin zai iske kenan wannan abinci ya aka yi ta same shi, shine ta ce ai Allah ne ke turo mala'iku na kawo mata wannan abinci. To a nan ne shi Annabi Zakariya ya ga cewa shi ma tunda dai haka ne bari shi ma ya roƙi Allah da abin da yake da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, shine samu ɗa, musamman zurriya ta gari. Gashi ya tsufa, gashi matarsa ba ta haihuwa. Shi yasa a wata wannan idan ka ga haka kuma wasabbih bihamd wasabbih bil ashi wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Ka ci gaba da yawan tasbihi da yawan ambatan Allah dare da rana kenan. To nan ne muka kwana ajiye kenan, sai mu ci gaba da shimfiɗa ga kissa ta gaba, shine wa idh qalatil mala'ikatu. Kamar yadda muka ce da kaji wa idh wadhkur ne, wadhkur idh, ka tuna lokacin da qalatil mala'ikatu, mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki. Ai shine ikhtaraki min ali Imran litakuni siddiqatan salihah. Ai Allah ya zaɓe ki daga cikin iyallan gidan Imran, ki ce za ki zama wata siddiqa salihan mace. Inna Allah astafaki, sai ce wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki min adh-dhunubi wa su'il khuluq, ya tsarkake ki daga zunubai, ba ki aikin sabo, sannan ba ki da mummunan ɗabi'a. Allah ya tsarkake miki ɗabi'unki sun zama kyawawa. Wastafaki ala nisa'il alamin, kuma Allah ya fifita ki, ya zaɓe ki daga cikin mata na duniya gaba ɗaya. Shi yasa hadisi ya tabbata cewa an samu maza da yawa wanda suka samu kamala, amma a cikin mata ba a samu mata da yawa wanda suka samu kamala ba, sai 'yan kaɗan. Daga cikinsu akwai Maryam. Maryam wanda kusan a cikin Ƙur'ani sunanta kaɗai ne ya zo, in ban mance ba ko akwai wani, akwai sunan wata mace wanda Maryam? Babu. Ita adda sura sukutum, suratu Maryam, saboda kasancewarta Allah ya zaɓe ta, ya fifita ta. Wannan fassara ce ga wannan ayar da Allah ce ya zaɓe ta, ya fifita ta a kan matan duniya. Ko wannan kaɗai ya isa ka gane ke Allah ya fifita ta. A ce duk duniya babu macen da sunanta ya zo Alƙur'ani in ba Maryam. To wannan Allah ya ce kenan mala'iku suka zo suka gaya mata, lalle Allah ya zaɓe ki daga cikin gidanku, sannan ya fifita ba da karmar kun fayakun. Allah ya halicce shi da hannunsa, sai ya ce mishi kun, sai ya kasance, ya zama mutum, ba uwa ba uba. Wannan ma zaɓi ne na Allah. Shi yasa aka fara da inna Allah astafa Adama. Daga cikin zaɓin da Allah ya yi ma Adam shine farkon halitta. Duk takaman mutum za a ce mishi ɗan Adam. Komin nagartakka, komin ƙololuwar darajarka, za a jingina ka gawa ɗa ne nawa yawwa. To wannan zaɓi ne na Allah da ya fara shi Adam shi ne aka fara halitta, kuma Allah halicce sa da hannunsa. Ya busa masa rai, ya sa mala'iku su masa sujada, ya ce shiga aljanna. Daga baya aka fitar da shi, aka dawo da shi doron ƙasa. Halitta nau'i na biyu ko hanya ta biyu da Allah ya halicci mutane shine daga jikin Adam aka ciri ƙashi nashi na haƙarƙari aka yi matarsa Hauwa. Kaga ita babu uwa. Sannan daga nan aka riƙa samun hayayyafa ta hanyar namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, a samu uba da uwa sai su ai hida.
To saura kalan halitta guda ta yi saura, shi da a samu ɗa daga uwa babu uba. To wannan uwar da aka zaɓa ita ce Maryam. Aka halicci Annabi Isa daga gare ta ba tare da namiji ba. Wannan kuma mu'jiza ce. Don haka yana daga cikin zaɓin da Allah ya mata cewa da ya yi wannan halitta ta hanyar ita Maryam. Don haka zaɓi ne, ko shakka babu. Sai mala'iku suka ci gaba da ce mata, ya Maryamu, ya ke Maryam, ya ke Maryamu uqnuti, ya Maryamu qunuti, ya ke Maryam ki kunuti, kenan ki zama mai yin khushu'i, mai kankan da kai da bautata ma Allah tare da girmama Allah. Shine uqnuti li rabbiki, ki zamanto mai girmama ubangijinki, mai kankan da kai, mai nuna tawazu gaban Allah. Wasjudi, kuma ki riƙa yin sujada, warka'i, kuma ki riƙa yin ruku'i ma'ar raki'in, tare da masu yin ruku'i. Ma'ana ta riƙa yin sallah kenan. Da kaji an ce wasjudi warka'i wasjudi ko wasjudi warka'i, ana nihin mi? A ina ne ake ruku'i da sujada in ba cikin sallah ba? Kenan ta ci gaba da sallah tare da masu sallah. Mun gane ko? Salli ma'as salihin, kenan ta ci gaba da yin sallah tare da salihan bayi irin su Annabi Zakariya da sauran nagartattun mutanen garinsu. Mun gane ko? To kaga nan da aka ce warka'i, ba ce ma'ar raki'at ba, sai aka ce ma'ar raki'in. Wannan duka yana da nuna alamun cewa ta kammala hatta kai ana gwamaya ta da maza. Shi yasa a wata ayar da kace wa Maryama, a wata aya da Allah ke cewa wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, sai aka ce wa kanat min alqanitin, ba ce min alqanitati ba, da a nuna maka ta kai haddin da maza suka kai. Hal ana siffanta ta da siffofi irin na maza, ana za a ce mata min alqanitin kamar an gwama ta da maza ne. Wannan yana nuna kamala da ta samu kenan, kasancewarta ta kai martaba ta siddiqa, ko ba haka ba? Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, sai aka ce wa ummuhu siddiqa. Martaba kuma ta siddiqi ba karaman martaba bace a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ɗaya ne siddiqi, wani ne? As-siddiq da ɗiyar shi Aisha, as-siddiqa bintu as-siddiq. Mun gane ko? Siddiqi wani martaba ne na imani da nagarta. To Maryam ta kai wannan martaba. Sai Allah ya ci gaba da cewa zalika, wannan min anba'il ghaibi, yana daga cikin labarai na gaibu wanda baka san su ba da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghaibun bin nisbati laka ya Muhammad, falam takun ta'lam hadhihi al-anba min qabl. Cewa Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan labarai da Allah yake bashi labarai ne ko kissoshi ne waɗanda suke boyayyu a gare shi, cikin gaibu suke, kuma shi Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Shine sai Allah ke cewa nuhiha ilayka, muna yin wahayin su ne zuwa gare ka. Amma an ba amma wahayin su ba za ka san su ne? Annabi zai iya sanin su in Allah bai mai wahayin su ba? Ba ya san su ba kenan. Sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wannan yana daga cikin ma'ana zalik yana ishara ga wannan kissoshi tun daga inna Allah astafa Adama har wannan wuri da ake baka labari, yana daga cikin labarai na gaibu wanda baka riga ka san su ba. Nuhihi ilaik, da muke yin wahayin su zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, lallai ko kuma baka kasance a wajen su ba. Lam takum hadiran ma'ahum, baka kasance a wurin ba a halarce. Idh yulquna aqlamahum, yayin da suke jiwa alƙalamumansu, fi nahari al-Urdun, a cikin kogin Urdun.
Urdun, Jordani kenan, yana da wani fleuve. Can ne su Annabi Zakariya suka je suka jefa alƙalummansu. Wanda alƙalamin shi ya bi ruwa, shi bai ci ƙuri'a ba. Wanda ya jefa alƙalamin shi, alƙalamin shi bai bi ruwa ba, shi ne ya ci ƙuri'a, wanda shi ne kaɗai Annabi Zakariya shi ya ci wannan ƙuri'a. To Allah ke ce ma Annabi, baka lokacin da aka yi wannan ƙuri'a, ai baka san an yi ba, yanzu ne ake gaya maka. Mun gane ko? To wannan yana nuna annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yanda ga wasu labaru ba wanda ya san su sai Allah shi kaɗai, kuma yi ma Annabi wahayin su, ya zo yake karanta wa mutanen shi, alhali shi Annabi bai iya karatu, bai iya rubutu ba, saboda mu'jiza. Shi yasa ake cewa nabi al'ummi. Annabi da ya tasa ba a san shi da karatu ba, ba a san shi da rubutu ba, sai gashi ya zo da labarai da hukumce-hukumce gagara koyo. To wannan ya tabbatar da min cewa shi mine ne, shi annabi ne kenan. To wannan akwai wannan makamantar wayannan ayoyin wanda suke Allah sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin labarai na gaibu wanda baka san su ba, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha. To wannan tana daga cikin ayoyin da ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan labarai kayan Allah ya masa wahayin su bai riga ya san su ba. Shi yasa tsarkaka ce ga Annabi, kuma nuna gaskancin wahayin shi, annabta shi ne da Allah ya hana shi ya koyi rubutu da karatu kayan annabta. Shi yasa wata ayar ya ce, wala takhutuhu bi yaminik, sai ce bal huwa ayatun muhkamatun, ko ya ce idan lartabal mubtilun. Ya ne ma ayar take? A'a, kamar ko ayan da nake nema, idan lartabal mubtilun, inda Allah ke cewa wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik, sai ce idan lartabal mubtilun. Allah ce baka kasance ba kahin Qur'ani ka kasance kana karanta wani littafi ko kuma kana wani rubuce-rubuce. Inda wannan ta kasance, idan lartabal mubtilun, da masu neman ta cewa da sun samu ta cewa su ce ai dama dan rubuce-rubuce, sai su ce kawai filosofi ce, dama ai mun gan shi yana shiga daji yana yin rubuce-rubuce. To ba wanda ya san Annabi da rubuce-rubuce ko karance-karance, sai gashi ya zo da irin waɗannan ayoyi masu ban mamaki kenan, gagara koyo. Shine ce nuhiha ilayka wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Lokacin da abin nan ya faru ba kanan, lokacin da suke ƙuri'a wa zai yi renon Maryam, ƙuri'ar Zakariya, wanda Zakariya shi ya ci wannan ƙuri'ar kenan, ya samu renon ita Maryam. Sai ya ce mi wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Kenan da ya ce fa ayyuhum jara, wannan yana ba da tarihin yadda abin ya faru kenan. Ƙuri'ar yadda aka yi ta shine kowa ya zo da alƙalami ya jefa cikin kogi. In alƙalamin ya tai shi kenan bai ci ƙuri'a ba, wanda alƙalamin shi ya tsaya shi ya ci ƙuri'a, wanda shine Annabi Zakariya ya ci wannan ƙuri'a. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, kuma baka kasance a wurin su ba lokacin da suke jayayya. Tunda kahin ayi ƙuri'ar sai da aka ce kowa ya ce shi, wanga ce a ni, a ni, ana ta wannan jayayya. Annabi ya ce baka nan lokacin da suka yi ta jayayya, kowa ya ce shi bai yarda sai dai shi. Kaga yadda ake neman aikin alkhairi ne. Kai yanzu in renon ɗa ne, wani ne, yaushe ne za a riƙa rigima, wanga ya ce ni, wanga ya ce ni. Kowa zai ba da uzurin shi, ce wallahi ni ma ɗiyana sun mun yawa, wane ne kaza. Amma su rigima ake, kowa so yake shi yake so ya ɗauki ɗan. Mun gane ko? Saboda neman mi rige-rige suke wajen aikin alkhairi. Fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Ga ɗiya ana son wanda zai rene ta ta tashi cikin tarbiyya, sai ake gwagwarmaya ake. Mun gane ko? Kamar yanzu a ce ga wani abu aikin alkhairi ko ga wani mabukaci, wa zai taimaka mishi, sai kaga mutane kowa ce shi shi, kowa yana fama Ya ce a bar shi, shi zai kula da shi. To wannan jayayya da suka yi shine annabi Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, baka kasance ba a wurin, labari ne ake baka. Sai Allah ya ce mi?
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
A wannan ayoyin in kun diba kenan, akwai abin da ke nuna falalar Maryam kenan da fifikonta akan sauran mata na duniya, kamar yadda hadisai suka nuna haka. Annabi yake cewa a maza an samu masu wanda suka samu kamala masu yawa, akwai annaba da yawa maza, amma a mata sai 'yan kaɗan. Sai ya ce akwai Maryam, akwai Asiya. Kun san Asiya? Matawa Fir'auna. Shi yasa a ƙarshen Suratul Tahrim da Allah ya ce wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata man? Imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Sai ce wa Maryama, kaga su biyu aka kawo. Ita waccan ba ambaci sunanta ba a Qur'ani, amma a hadisi annabi ya ce da Asiya da Maryam da Khadija binti Khuwailid, mata annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, su ne mata mafifita a duniya. Sai ya ce kuma fifikon Aisha akan sauran mata kamar fifikon mi tharid ne akan sauran abinci. Tharid ranar mun ce surundu ne kawai, amma surundu abinci ne mai nagarta, shine ana sa nama da ko biredi ko fulawa ko abin ga a dafa su tare. Ma'ana tharid shine a komi cikin miya guda yake, ba a miya daban abinci daban, miyar ake yi sai a sa abincin ciki. Ai haka ake surundu ko? Surundu dai ne. To surundu abu ne mai nagarta, abu ne wanda za ka ga yawanci mutane suna son surundu. Ko biki aka yi yawanci surundu ne, dan sa namomi ko. Sannan hadisai sun nuna fifikon ko nagartar Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne mata, in ana zana mata wanda suka kai, wanda suka samu darajoji masu girma, to kana iya zano Maryam, Asiya, Khadija, su Aisha da Fatima. Allah ƙara musu yarda. To kaga kuma Asiya duk da cewa kalkashin wa take, mafi kangarewan mutane. Yanzu misali ake na wanda ya kangarewa a duniya, wa zai halarto maka banda shaidan a mutane dai, wa za ka fara tunowa? Fir'auna. Amma ji matar shi. Ai jiya mun karanta yukhrijul hayya min al-mayyit. Ai wannan ma yayi kama da yukhrijul hayya min al-mayyit. Eh? To Allah yana yanda ya ga dama. Sai Allah ya ce idh qalatil mala'ikatu, kuma ka tuna lokacin da mala'iku suka dai ce ma Maryam kin, ya Maryamu, suka ce ya Maryam, inna Allah yubashshiruki, lalle Allah yana miki albishir, bi kalimatin minhu, da wata kalma daga gare shi, ai bi waladin yujadu bi kalimatin, bi kalimati kun wa laysa min abin. Ma'ana Allah yana miki albishir da za ki samu wani ɗa ta hanyar da Allah zai ce mishi kun, kalmar kun, Sai ya kasance ba tare da uba ba, amma ke za ki ɗauki wannan ciki. Da Allah ya ba da umarni cikinki ya ɗauki yaron nan, sai kawai ya ɗauka. Shi yasa a wata aya, ko da yake nan zai zo gaba ko, har take mamaki, to ya za a yi, ita dai wata saba ganin mace ta yi ciki babu miji ba. Shi yasa ma take tambaya kamar yadda za mu gani. Sai ce ismuhul masihu. To kaga suna wanda ya samu suna na biyu tun kafin a aihe shi, akwai Annabi Isa. Jiya mun ga wa? Annabi Yahya. Zakariya da ya roƙi zuriya mai managarciya, sai Allah ya ce ya ba shi ɗa sunansa Yahya. A wata ayar ya ce ba a ma taɓa ba da wannan sunan ba, shine na farko. To ita ma da aka ce za a ba ta ɗa, sai aka ce ismuhu Isa. Ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. Sunan shi shine al-Masih. To al-Masih, menene al-Masih? Ha? Al-Masih, malamai sun yi ta magana akan menene al-Masih. Al-Masih suka ce shine daga masaha ne, yamsahu, shafa. Ha? To suka ce yana daga cikin abin da Annabi Isa ke yi, in ya shahi mara lafiya sai ya warke. Suka ce yana daga cikin abin da zai sa a ce mishi Masih, sihu fil ardi, ya yi yawo cikin ƙasa yana da'awa. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu, ai sihu shine ku yawo, kamar siru ne. To ya zama ya je gari, ya je wannan gari, ya je wannan gari cikin Banu Isra'ila yana musu wa'azi. Shi ma ana ce mishi Almasih. Wasu suka ce ana ce mishi Almasih saboda tafin kawar shi bai da rami, in ya taka ƙasa, ƙasa a shahe take, ta zama Masih ita ma. Mun gane ku? To wannan abubuwan duka kuma Annabi Isa ya kasance yana yin su. Yana shafar mara lafiya ya warke, yana kuma yawo cikin ƙasa yana da'awa. Sannan kuma wala Allah kawar tashi in tana da kawa ce wanda ba ta da rami, in ya taka kawa, in ya taka ƙasa za ka ga shafaffa ce ƙasar, inda ya shafa ba ka ganin rami. Kun gane ko? To wannan shine Almasih. Akwai Almasih guda wanda shi na ƙarya ne, shi wannan Almasih ne nagartacce, amma akwai Almasih ad-Dajjal. Me yasa ake ce mishi Almasih amma ad-Dajjal? Saboda shi ma irin abubuwan da Annabi Isa ya yi, ya zo yana yin su da ƙarya. Shi Annabi Isa yana yin su da gaskiya da izinin Allah. Shi ma wancan shi zai zo da ƙaryar cewa shi ne Allah. Ai kaga Annabi Isa bai ce ba shi ne Allah ko? Bambancin Annabi Isa da Dajjal, dukkansu da izinin Allah suka yi. Mun gane ko? Abinda Dajjal yake yi da abinda Annabi Isa suke yi, da izinin wa yake? Da izinin Allah. Amma shi Annabi Isa ya ce da izinin Allah ne ko ya ce shi Allah ne? Ca da izinin Allah ne. Amma shi Dajjal in ya zo mi zai ca? Ca zai shi Allah ne. Kuma Dajjal zai yawace duniya, wurare kaɗan ne bai iya shiga, amma sai ya yawace duniyan ga ya ce shi ne Allah, ce duk a komo a bauta mai. To shi ne zama Masihu Dajjal. Shi yasa a Faransai suke ce mishi Antichrist, kamar contraire in Christ ne. Shi Christ masihi ne na gaskiya, shi kuma Dajjal masihi ne na ƙarya. Isa ibn Maryam, sunan shi Isa kenan, ibn Maryam. Wannan ana danganta shi ne da mahaifiyarsa saboda bai da mahaifi. Kun gane ko? Shine Isa ibn Maryam. Shi yasa duk ayoyin da suka kawo sunan Isa za a ce Isa ibn Maryam. Yawanci yawanci za a kawo Isa ibn Maryam dan a danganta shi da mahaifiyar shi. Muna ganewa? Saboda an haife shi ne ta hanyar mahaifiya kaɗai, babu uba. Wanda wannan mu'jiza ce ta Allah, ta Allah ya halicci, Allah yana da iko don Allah ya nuna ma duniya yana iya halittar mutum ba wai ta hanyar da aka saba ba. Shi yasa a nan gaba zai ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sai ya ce wajihan, Shi Annabi Isa wajihan ne, ai za sharaf, mutum ne mai menene, wajihan, mai menene ake cewa, sharifi ne, mutum ne mai matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira babban mutum ne, shine ake cewa wajihan. Wa kana inda Allahi wajiha. Duk mutumin da ke da matsayi da girma da ɗaukaka shine ake ce mishi wajihan. To Annabi Isa yana daga cikinsu, wajihan fi duniya, a duniya. Annabi Isa, ina ne ba a zance Annabi Isa a duniya yanzu? Ha? Akwai wanda bai san Annabi Isa ba a addini? Da kafirai da musulmai duk kowa san Annabi Isa, kuma sun san bawa ne na Allah nagartacce. Sai dai wasu sun ƙetare iyaka game da shi, sun kai shi matsayin da ba shi ne nashi ba. Wasu kuma sun walaƙanta shi. Yahuda su ne suka ɗauke shi da mi, da jafa'i, suka nemi ma kashe shi, suka ma suka ce ɗan mazina ne, tunda wai mahaifiyar shi kawai ta yi shi babu uba kenan. Su kawai suka ce, suka jehe shi da wannan mummunan kalma. Shi yasa Allah ce wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Suka zo suka tuhumi Maryam da mi, da fasikanci, wai ina ta samo ɗa? Ha? Alhali Allah ya nuna musu mu'jizar ta cewa Allah ya halicce shi ne ba da uba ba, tunda kowa ya san yadda Maryam ta taso. Kuma aka ce ma cikin ma rana ɗaya ne fa ta yi shi ta aihe shi. Kenan kala ma ɗauka wani ciki ne wanda aka yi ya jima ya wata 9. Shi yasa a Suratu Maryam duk za ku gane wannan. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha bashar. Ta hita ne hakan ta dawo ta zo da ɗa. Ba wai wani ɗa ba ne wanda ya ɗauki lokaci yayi wata 9, yayi wata 8, yayi wata. Ai a al'adancen ya ka, in aka samu, in za a yi ɗa sai an samu me, in an yi saduwa mace da namiji, ɗigon mani da wane ne, a samu ɗan kwai ya yi kwana 40 ya koma alaka, ya yi kwana 40 ya koma muduga, sannan a zo mala'ika ya busa masa rai, sannan a rubuta. To shi wannan duk processes in ba a yi shi ba. Shi da ran ya zo, da ran aka, da ran shi ya shiga mahaifiyar shi ya fito ran nan. Wannan ya nuna ba ɗa ne ba na al'ada wanda mutane suka saba da shi. Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, kuma yana daga cikin makusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, ga alamomin shi, yana yi ma mutane magana a cikin zanen goyo, tsumman shi na goyo tun yana shan nono. Kai ran da aka yi shi ran nan yi magana. Tunda da aka aiho shi, mahaifiyar da ta shiga bakin ciki, tunda ta san za a tuhume ta da wani abu. Shi yasa a cikin Suratu Maryam mai take cewa? Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace ina ma na mutu kafin wanga abu, in zama ma an mance ni kamar ma ba a yi ni ba, ya hiye min alkhairi sama yanzu ya zan yi da wannan dan, in je in ce ma mutane mi. To a nan ne dan ya mata magana, fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiyya fakuli washrabi wa qarri 'ayna fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. To da ya kwantar mata da hankali, ta ga dai jaririn nan ba irin ya hudda kanshi. Sai ta yi haƙuri ta ɗauko shi ta zo gari. Tana zuwa gari aka ce, to, ya Maryamu, anna laki hadha? Fa asharat ilayhi. A suka ce, ya Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Kaga nan duk tuhuma ce. To ke Maryam, ya zaki zo da jariri alhali ubanki ba mutunan banza ba ne, kuma uwarki ba karuwa bace? To me suke ni?
Duk wannan dan su ce kenan ita ta yi mi. Sai ta nuna shi, fa asharat ilai, ta ce gashi nan. Daga nan ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsa. Suka ce wai ya za su yi ma dan jariri magana, mutumin da ke cikin janin shi na an aiho shi za su mai magana? Kakkire na mana da wayo, bayan kin zo da wani abu kuma kice mu yi ma jariri magana. Sai ce to ni inni Abdullahi, sai ko ya fara magana, ni fa bawan Allah ne. Kalmar da ya fara faɗa musu kenan, inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Bai ce bi walidayya ba, dai nuna musu walidatin nan ita kaɗai gare shi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sallati dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ya ba su, ya kore mata wannan tuhuma, ya nuna musu cewa da wannan ɗa ne da Allah ya halitta ta hanyar kun fayakun. Shi ne yasa ya ce idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kuma suka ce ma kana lillahi an yattakhidha waladan, suka ce to in haka ne kenan shi dan Allah ne. Sai Allah ya ce musu ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Allah bai dace bai riki ɗa, ku ne kuke buƙatar da Allah mi zai yi da ɗa? Yasa ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abd. Duk abin da as sama da ƙasa nawa ne ne? Na Allah ne, kuma bayi ne ga Allah. Dan Allah bai buƙatar ya ce ya ɗauki ya riki ɗa, mi zai da ɗa? Ku ne ke buƙatar ɗa. Kai ne kake son ɗa saboda in ka tsufa yalla ya ɗan zo ya riƙa tallaba ma, in an kai ka likita ya kamo ka. Allah yana buƙatar wannan. Sai amma fa mali ha'ula'i alqawm la yakaduna yafqahuna haditha. To amma duk da haka Yahudawa suka doge. Su Yahudawa su ne suka riƙi Annabi Isa da mahaifiyarsa da jafa'i, suka walakanta su, suka ce kawai ɗan zina ne, ɗan kaza ne. Ita maziniya ce a wurinsu, shi kuma ɗan zina ne. Kaga wannan sun kaskanta lamarinsu, ko ba haka ba? Sun ci mutuncinsu. Su kuma Kiristoci sai suka wuce gona da iri, sai suka ce da shi da uwar tashi da Allah duka Allah ne. Kaga an samu mi tarafain, wancan sun yi guluwi, wannan sun yi jafa'i. To mu ko musulmi so ake mu zama tsaka, ba mu kai Annabi Isa matsayin Allah, amma kuma ba za mu tuhume shi da abin da yana daga ɗaya daga cikin manzanni mafi nagarta a wurin Allah subhanahu wataala, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Shi yasa duk musulmi in ma baka yi imani da Annabi Isa ba, ko kake ganin shi ta wani kamar wani kake mishi kallon wani kaskanci, to musuluncin kama zai samu matsala. Mun gane ko? Dole sai ka yi imani da cewa Annabi Isa Abdullahi ne wa rasuluhu. Annabi Isa bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. In ka ce bawa ne na Allah, ka yi raddi ga Kiristoci da suka ce Allah ne. In ka ce manzo ne na Allah, ka yi raddi ga Yahudawa da suka wulaƙanta shi, suka ɗauke shi ba komi ba. Sai yake cewa wa yukallimun nasa, sai mala'iku suka ci gaba da gaya ma Maryam abin da zai samu wannan yaron. Kinan yaron na abin da zai kasance, yukallimun nasa, zai riƙa ma mutane magana, fil mahdi, a cikin zanin shi na goyo. Ma'ana tun yana jariri yana shan nono, ai fi sigharihi wa huwa radi' qabla waqtil kalam. A lokacin da ba a saba yaro yayi magana ba, ai yaro sai ya ɗau shekaru yake fara magana, ƙarshen sai ya shekara 2, 3 sannan ya fara baba ko mamma, ko ba haka ba ne? Ko akwai wanda ake aihowa ya fara magana? To shi Annabi Isa fil mahdi, lokacin da aka aiho shi ana ɗauke da shi tun bai fara ba ma iya zama, Yana magana. Wa kahalan, kuma idan ya manyanta ma zai ci gaba da magana. Mun gane ko? Ai inda ikmali, menene? Ai wakila kahalan ai haliman ala qaumihi. Wasu sun ce kahalan yana nihin mai haƙuri akan mutanensa. Wasu kuma sun ce kahalan idan ya girma zai riƙa magana yana yaro, kuma zai ci gaba da magana yana babba. Wasu suka ce a'a, zai ci yana magana yana yaro ko mai haƙuri ne, duka kuma yana da su. Wa min salihin, kuma yana daga cikin nagartattun bayi. To bayan mala'iku sun shaida ma Maryam wannan, sai ta ce qalat, sai ta ce anna ai kaifa yakunu li waladun, ta yaya ne zan samu ɗa, walam yamsasni bashar, alhali ni namiji bai taɓa shafata ba, ba namijin da ya taɓa taɓa ni. Walam yamsasni, kaga lam abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. Walam yamsasni bashar, ba wani namiji da ya taɓa taɓa ni. Ita kuma a al'ada ta saba gani in ana samun ɗa an samu namiji da mace, wanda wannan al'ada ne tun daga Annabi Adam da Hawa, haka ne ake haihuwa, namiji da mace suke haihuwa, namiji da mace, namiji da mace, namiji. To sai ga ta ita an ce za ta haihu amma ba ta yi aure ba, ta ce namiji bai ma taɓa taɓa ta ba, ina zancen za ta haihu kuma. To wannan duk ya nuna mace ce ta gari, tunda kaga ba ta bari wani namiji ya kusance ta ba, ba cikin aure ba. Walam yamsasni bashar, ai lam atazawwaj, ai rajul shine bashar, wani namiji bai taba taba ni ba. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Sai mala'iku suka ce mata kadhalika, ai abun haka yake. Kadhalika Allahu, haka ne Allah yana halittar abin da ya ga dama. Jiya na riƙe min, na ce ku riƙe mini karmal kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha a wajen mi sha'anin halittar Annabi Yahya. Allah ce kadhalika Allahu yaf'alu game da Yahya, amma game da Annabi Isa ce yakhluqu. Dan duk a ɗauke ma masu ruɗuwa, masu ruɗewa game da cewa an aihe shi ba da uba ba, sai su ruɗe, sai su rasa gane, sai su ɗauke shi su ba shi wani matsayi na daban, su ce ba mutum ba ne ko ba kaza ba ne ko kaza kaza. Sai Allah ce yakhluqu dan ya nuna halitta ne. Kun gane ko? Dan Allah ya tabbatar da cewa Annabi Isa halitta ne, sai ce kadhalikillahu yakhluqu, bai ce ba ma yaf'alu, sai ce yakhluqu dan ya tabbatar da cewa Annabi Isa halitta ne. Sai ce idza qada amran, kuma idan Allah yayi nufin yin wani abu, ai idza arada Allahu amran, idan Allah yayi nufin wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Abu ɗaya ne Allah zai, umarnin da Allah zai shine kun, kasance, sai kasance. Mun gane ko? Wa yu'allimuhu alkitaba, kuma Allah zai sanar da shi littafi. Alkitaba shine wa yu'allimuhu alkitaba shine rubutu, ya iya rubutu. Annabi Isa ya iya rubutu. Ai alkitabata bi khattin jamilin, cewa da ya iya rubutu, rubutu mai kyau. Wal hikmata, kuma zai sanar da shi kamar zai zama ƙwararre guni wajen zance da aiki, ƙwararre wajen tsara magana da kuma yin aiki na ƙwarai. Wattaurata wal injil, kuma zai koya masa attaura da injila. Dan kalka ɗauka wancan wa yu'allimuhu alkitaba ka ce ai littafi ne, a'a rubutu ne. Tunda alkitab, alkitaba shine iya rubutu. Tunda shi alkitab asali almaktub ne, to sai aka ɗauki kamar masdarin ne an ka riƙe shi ma aka ce alkitab. Kamar alquran ay almaqru ne, sai zama alqira'a da alkitaba da alkitab. Yana iya zama abin da rubutun da kanshi ko kuma abin da aka rubuta. Mun gane ko? Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil.
Mun gane ko? Duka wannan Allah ya ce zai koyar da shi wa'annan abubuwa. Annabi Isa zai iya rubutu da hannu, rubutu mai kyau, kuma zai zama gwani a wajen zance da aiki, kuma a sanar da shi ya sa attaura. Attaura wa aka saukar ma ita? Annabi Musa. To shi Annabi Isa da ya zo bayan annabi wa ya zo? Bayan Annabi Musa ya zo. To ya iske Banu Isra'il, kuma al'ummar da aka aiko Annabi Musa a cikinsu ita dai ce aka aiko Annabi Isa a cikinta. Shi yasa kamar yadda za mu yi gani a nan, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Ya zo ya san at-taura, ya lakance ta, ya kiyaye ta, ya san abin da a ciki, kuma sai aka saukar mai da Injila don ya kawo musu sauƙi da wasu hukumce-hukumce da a cikin at-taura. Wanda kaga tun al'ummomi na da an san nasikh wal mansukh, ba yanzu ba ne, ba a Qur'ani ba ne kawai aka yi nasikh wal mansukh. Littattafai ma wasu mutane annabawa, in Allah ya turo wani annabi yana iya zuwa ya soke wani hukunci da ya gabace shi. To Annabi Isa ya zo ya soke wani ɓangaren abin da Annabi Musa ya bar ma Banu Isra'il kenan. Sai ya ce mi?
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Ya isa. Sai Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il, kuma zai zamanto manzo. Kaga matsayin da ya yi girma daga dukkan abin da aka zana, wa rasulan kuma manzo ne, ila bani Isra'il, zuwa ga banu Isra'il. To manzanci Annabi Isa kenan ya takaitu ga wa? Banu Isra'il. To amma a Nijar akwai Kiristoci ko babu? Su ma banu Isra'il ne? To ina suka, ta wace hanya suka zama Kiristi? Ha? Yahudanci da Nasaranci na banu Isra'il ne. Duk wani wanda ya shiga Yahudanci ko shi Yahudanci su ba masu da'awa, ba masu son wani ya shiga Yahudanci in ba su ba. Kiristoci ne suke bata ma kansu lokaci sai su yi ta shiga, hatta wanda ba banu Isra'ila ba suna jawo su suna sa su Kiristanci. Sai ga Nigeria ana ce mishi Garba amma Kiristan. To sai ka rasa miya alaka shi da banu Isra'ila. A gashi Allah karare ce wa rasulan ila bani Isra'il, manzo ne kuma da zai Allah zai aika shi zuwa ga banu Isra'il. In ya je ga abin da zai ce musu, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, zai ce musu lallai ni na riga na zo muku da wata aya daga Ubangijinku. Aya ita ce mu'jiza tadullu ala sidqi, wanda ke nuna gaskiyar annabtata. Daga cikin ayoyin shine anni akhluqu lakum min at-tin, lallai ni ina halitta muku daga laka, zan kwaba laka in yi su in suranta tsuntsu. Kun san tsuntsu ko? In suranta tsuntsu shine ka hay'ati at-tayr, fa anfukhu fihi, sai in busa a cikin sa, fa yakunu tayran yatiru, kawai sai ya tashi tsuntsu da fuffuken shi yana ya tashi bi iznillah, amma da izinin Allah. To wannan kaga sabanin Annabi Isa da Dajjal. Shi Dajjal in ya zo Sai ya zo makabarta kawai, in ka ce mutumin ka ya mutu, sai Dajjal ya tado shi. Dajjal ya ce shine Allah, amma bai ciya da izinin Allah ne. Sai mutumin ka ya taso kawai sai ka rudi. Allah kiyaye. Shi yasa babu wani annabi da ya wuce bai ce ma, bai galgadi mutanen shi da matsalar Dajjal ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen addu'ar da yake yi kafin ya sallama sai ya nemi tsarin Masihud Dajjal. Don Dajjal akwai fitina gare shi. Daga cikin fitintunin shi zai riƙa abubuwan da suka saba ma al'ada. Yanzu abin ga sai ka ce, in ka ce yayi ruwa sai a maka ruwa fata kawai sai ka rikice, ka ce a da gaske yake Allah ne. Ko ka ce ga wani bai ya mutu a tado shi, kawai sai a tado shi. Shikenan wanda yake da imani su ce ƙarya ce kake, sai a kama shi a kashe, sai aljanna. Wanda kuma ya rude ya ce ya yarda da abin da Dajjal ya zo da shi kuma shikenan ya tafi. Allah raba mu da fitinar Dajjal. To kaga Annabi Isa da yake shi akan gaskiya ne, Masih ne na gaskiya, idan ya suranta tsuntsu da laka, idan ya busa tsuntsun ya tashi, sai ce wannan da izinin Allah ne ya faru. Aya ce don a nuna muku Allah ne ya turo ni. Mun gane ko? Fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi izni. Shi yasa malamai suke cewa wannan tsuntsayen kuma in suka tashi da sun tayi wani wuri kuma sai su haɗu su mutu shikenan. Suka ce dan kakka zo ka ga tsuntsaye ka ce to wannan tsuntsun wanda Annabi Isa ne ya halitta ko wanda Allah ne ya halitta? Aha. Dama shi yana yin su ne su dan tashi, amma ba su malamai suka ce ba su jima sai su koma su lalace. Fa yakunu tayran bi idhnillah. Yace wa ina ne? Yawa, wa ubri'ul akmaha, kuma ina warkar da makaho wanda an aihe shi da makafta, shine al akmaha. Ai akwai al'a'ama wanda ya zama makaho. To an ce al akmaha shine wanda shi da ma ba a aihe shi da idanu ba. To sai Annabi Isa sai ya sa idanun shi ya koma yana gani. Wa ubri'ul akmaha wal abarasa, da wanda ke da ciwo na baras kamar kuturta. Annabi Isa da ya shahi shi kawai sai warki. Wa uhyil mauta bi iznillah, kuma ina rayar da matacce da izinin Allah. In aka zo aka ce wannan gashi ya mutu, Annabi Isa kawai sai taba shi ya ce tashi, kawai suka ga ya taso, amma sai ce da izinin Allah. Shine cewa uhyil mauta bi iznillah, bi qudratillahi laysa bi qudrati. Ma'ana kusan wannan da kudrar Allah ce ba kudrata ba ne, in ji Annabi Isa. Sai ce wa unabbiukum bima ta'kuluna, kuma ina ba ku labarin abin da kuka ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuka baro cikin gidajenku, wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Abin da ke faruwa shine in kuka zo taro cikin annabi, cikin taro a wajen Annabi Isa, sai ce kai ka ci dungurin da mu, kuma ka baro kwanon hura baka sha ba, kuma haka nan ne. Sai baka labarin mi ka ci ko mi ka bari. Kaza ne ka ci, ka ci dabino da pastek da kwai ko kai ka ci kaza da kaza da kaza, kuma gidanka akwai kaza da ka taskance, shine ka rage. Sai baka labari kuma haka nan ne. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Yace fa kana bi khabarin, fa kana yukhbiru ash-shakhsa bima akala fi baitihi wa bima sawfa ya'kulu. Sai baka labarin abin da ka ciwo da abin da ka ajiye a gaba za ka ci. Yace ka ci kaza, yanzu in ka koma misali nan bayan shan ruwa ne, sai ce ka sha ruwa, ka ci dabino, ka sha pastek, in ka koma za ka ci kwafto da salati, kuma haka nan ne deja su ne a gidanka. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sai ce inna fi dhalika la'ayatan lakum. Lalle a cikin wannan abubuwa akwai aya a gare ku, ai dalilan Wa burhanan ala nubuwati, akwai shaida da dalilin da ke nuna annabtata. In kuntum mu'minin, hal dai in ku mu'mine ne, in dai mu'mini ne to dole ya gaskata wa'annan abubuwan. Sai ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, kuma ina gaskata abin da ya gabace ni na at-taura. Dama at-taura ta ce Annabi Isa zai zo, kuma gashi ya zo, ya gaskata ta. Mun gane ko? Sannan shi zai gaskata abin da ya iske a cikin attaura, ita ya gaskata ta a matsayin ta ba da labarin zuwan shi, kuma ya gaskata ta a matsayin hukumce-hukumcen da cike ciki. Wa musaddiq ma bayna min at-taura, tsanani yanzu na zo in kawo muku sassauci. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da wata aya daga Ubangijinku. Wa hiya al-mu'jizat allati tuthabbitu lakum, ko tuthabbitu lakum anna ma ji'tu bihi huwa haqqun min indillah. Na zo muku da ayoyin da za su tabbatar muku da cewa abin da na zo da shi gaskiya ne daga Allah. Don haka fattaqullaha wa ati'un, ay ittaqu ghadabahu bi ijtinabil ma'asi wa ati'un. Ku ji tsoron Allah ta hanyar kauce masabo, kuma ku yi mini biyayya. Fi ma amurukum bihi min tauhidillah, ku mini biyayya a cikin abin da zan umurce ku da shi na ta Allah da bauta. Sai ce inna Allah rabbi wa rabbukum, lalle Allah, inna Allah, lalle Allah, rabbi shine ubangiji na. Kenan ni ba ni ne ubangijin ku ba, Allah, ni ma Allah ne ubangiji na. Wa rabbukum, kuma shine ubangijin ku, ba ni ne ubangijin ku ba. Kaga ai babu zancen da yayi wannan hitowa hili. Yace lalle Allah shine ubangiji na, ni Annabi Isa, sannan kuma shine ubangijinku, ba ni ne ubangijinku. Inda bai faɗi wannan kalmar ba, ana iya cewa eh to su an yarda shi Annabi Isa Allah ne ubangijin shi, amma shine ubangijin kuma mutane. A'a, ba haka nan ba ne. Annabi Isa ce Allah shine ubangijinsa shi da kanshi, kuma su ma mutanen da yake ma wa'azi su ma Allah ne ubangiji. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, don haka ku bauta masa shi kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki miƙaƙƙe. Kaji wa'azin da Annabi Isa ya zo yana cikin mutanen shi, amma daga baya aka samu wasu suka zo suka lalata wannan aƙida da Annabi Musa, ai Annabi Isa ya bar ma mutanensa. To nan za mu dakata, in mun dawo za mu kaya ya ta kaya kenan, tunda kissar ta Annabi Isa ta ci gaba, za mu ga ya abin ya kasance insha Allah. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.